Littafin Gidan Solo, Gidan Solo dai da kuka shina, wasu kuma sun fi saninsa da Gidan Gala, Gidan Gala. To amma dai a rubuce Gidan Solo ne. Misalin ƙarfe 8 PM, wani babban gidan solo ne da ya shahara a cikin jihar Kano. Gida ne wanda ya tara abubuwa kamar hakan: manyan mata masu ji da kansu, 'yan les da kuma karuwai, har ma da 'yan shaye-shaye, kana ga samari ma ba a magana, musamman 'ya'yan manya da masu faɗa a ji a cikin Najeriya. Kiɗa ke tashi ta ko'ina tamkar za su ɗaga gari. 'Yan mata sai cashewa ake yi tamkar ba gobe. Kafin DJ ya kashe kiɗan yana faɗar, "To jama'a, ga wanda muka jima muna jira nan za ta shigo, ƙaramarsu kuma babbansu. Yarinya mai lokaci, ƙarama mai abincin manya, wato Ifunaya," ya faɗa cikin ɗaga sauti yana jan sunan cike da shauƙin mai shi. Aiko a take wurin ya ɗauke da ihu, mutane sowa ana mata kirari cikin mugun ƙaunar yarinyar, domin ihu da ake yi yanzu ya linka na ɗazu nesa ba kusa ba, wanda ake nuni da cewar mutane 70 su suke wannan kururuwan ɗin saboda ba za ka iya ƙirga su ba. Kiɗa DJ ya sanya irin wanda ya saba saka mata a duk lokacin da za ta shigo, wato waƙar Ibo. Kiɗa mai amshi da shiga zuciya mutane na jin wannan kiɗan ya fara tashi suka nutsu, kowa ya maida hankalin shi kan wurin da za ta shigo filin rawar. Da baya da baya ta fara shigowa wurin cikin sigar rawan Ibo, tana yi tana karkaɗa manyan mazaunanta masu shegen girma da faɗi, domin bancin da na ji DJ ya ce ƙarama kuma babba, to da abin da zai hana in kira mamallakin wannan jibgegen hips ɗin da na babbar mace. Sosai take rawa tana juya mazaunanta cikin wani irin ɗan iskan salo mai jan hankali duk wani mai kallonta. Sai ta yi kamar za ta kai ƙasa kana ta ƙara miƙewa cikin salon jan hankalin mutane gare ta. Habawa, ai tuni wurin ya ɗauke da wani sabon ihu da sowa. Ana koɗa ta, musamman samarin wurin da ke ji tamkar su kamo ta da ƙarfin su turmushe abin da suke ji na sha'awarta a gare su. Haka ma matan da suka kasance 'yan les ne sai haɗiyan yawu suke a kan wannan santaleliyar yarinyar. Juyowa ta cikin salon rawarta, fuska ɗauke da ƙayataccen murmushi da ya kusan sumar da rabin samarin wurin, sabida tsananin kyau da Allah ya bata. Ga ta Black Beauty ce, amma tana da wani irin sahihin kyau mai saka zuciya shauƙi. Tsaye ta miƙe tana girgiza manyan bust ɗinta da suka cika suka batse a ƙirjinta. Hakan ya bani damar ƙare mata kallo yadda zan fahimci girman su, wato yarinya ce ƙarama domin ba za ta wuce shekara 16 zuwa 17 ba a duniya, amma Allah ya yi mata halittar manya-manyan nonuwa, tana da capacity sosai. Rawarta ta ci gaba da yi a cikin filin cike da gwaninta, sai dai kafin ta yi wani dogon motsi filin rawar ya cika da masu mata liƙin kuɗi tamkar babu gobe. Sannan kuma suna zubar da kuɗi tamkar za su ƙarar da kuɗin bankinsu, domin sun yi yawa har sun hana ta sakewa. Ta yi rawa yadda ya dace. Haka suke a koyaushe muddin Ifunaya za ta shigo filin rawar nan, to sai an mata liƙi har ba kaman babu gobe. Wani matashin saurayi ne kyakkyawa ajin farko ya taso, domin kallo ɗaya za ka yi mishi ka alaƙanta shi da jinsin Larabawa. Cikin izza da class ya kutsa cikin mutanen, abokan shi na take mishi baya har ya isa ga wannan yarinyar. Bandir ya waro ya ciro a aljihun shi ya zuba su a kan mazaunan Ifunaya da ke bala'in fisgar hankalin shi. Aiko aka saka ihu da sowa ganin wannan uban kuɗin da ya zuba.
A take waƴanda suka san shi suka fara yi mishi kirari, "Irfan, Irfan, Irfan, sai dai babban yaro, jinin mulki da sarauta, jinin Larabawan asali, sai da kai babban yaro, aha, takawanka lafiya, a kashe su." Haka suke ta ihu suna koɗa shi. Ita kuwa Ifunaya da ta ji ya zuba mata kuɗi a kan mazaunanta, sai ta samu ta sulale da ƙyar ta bar wurin tare da nufar ɗakin da take sauka a cikin gidan. Wannan kenan. Oh ash, sha min sosai. Oh haka take juyo sautin nishi da ihu har ta ƙarasa ɗakin. Nishi da ihu har ta ƙarasa ɗakin. Uware ce kwance ta buɗe ƙafarta sosai. Zuzu na tsotsar fadarta tana zura harshe a ciki, tana wani jujjuyawa, tana ƙara tale ƙofar yadda za ta sha wurin da kyau. So sweet, ah, daɗi sosai, sha min Zuzu, zuƙo ciki, ah. Aiko Zuzu ta ƙara tale ƙofar tare da zura yatsar ta biyu ciki tana feeling ɗinta. Tunda Ifunaya ta ga abin da suke yi, ta koma gefe tare da janyo wayarta ta kunna datar ta kara a kunnenta. Wannan kenan. Sosai Zuzu ke ƙwaƙular Uware kafin ta zare hannunta ta ɗauki pen ɗin roba 'yar sililiya ta shafa mata wani cream mai santsi a jiki. Kana ta fara gogawa a kan 'yar dabinon Uware. Aiko a take ihu ta sake tana riƙe hannun Zuzu ɗaya da ke kan nononta tana ƙara gwale ƙafafuwa. Ganin hakan ya sa Zuzu zura mata wannan roban pen ɗin tana cinta da shi. Haba sosai Uware ke ihu tana buɗe ƙafarta. Ita ko Zuzu sai zura abar take yi tana kuma tsotsar gaban Uware tare da riƙe belun tsakiyar dabinonta tana tsotsar tamkar wani bulugari. Still kuma tana zura abar tana fiddawa. Oh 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 God, oh my Zuzu, oh zuba min, ah, daɗi zai kashe ni, oh good, wayyo ƙasana Zuzu, sha min, sha min ƙasana, oh aha, ta faɗa a gigice cikin sauti. Zuzu ta janye wannan abar da ke zura mata tare da miƙewa ta sanya a ƙasan Uware, tsakiyar nata ta haɗe wuri ɗaya tana gogawa. Suka saki wani irin ihu a tare da ƙanƙame juna suna ƙara wangale ƙasansu suna ihu, oh ah. Ɗagowa Ifunaya ta yi tana kallon ƙofar da ta ji ana knocking da lulu ear ɗinta da suka koma jajir saɓanin ruwan madara da suke a ɗazu. Muryan tana rawa ta ce, "Who is here?" Bashir, Bashir ne, big Bashir ne baby, wai ki zo in ji Oga Ibro yana son ganin ki. "Okay, I am coming." Tana gama faɗar hakan ta miƙe tare da shiga bayan ɗaki ta cire warin da ke ƙugunta, kana ta zare fantinta. Bayan ta tsuguna, aiko sai ga wasu irin ruwa sun ɓalɓalo daga cikin fantin nata sha masu shegen santsi. Jikinta na rawa ta ɗauki ruwan da ke cikin flask ɗin ta juye kafin ta fara wanke gabanta da shi. Kusan minti 5 ta yi kana ta fito da tawul a ƙugunta. Wani fan kawai ta ɗauka ta saka tare da zura doguwar rigar atamfa mai yankakken hannu. Ko brace bata ɗauka ba ta fice daga ɗakin. Tafiya take mai ɗaukan hankalin mai kallonta. Dama can Ifunaya ba ta tafiya cikin sauri tamkar mai tausayin ƙasa hakan take, balle kuma yanzu da take cikin mugun tsananin feeling, domin Allah ya yi ta mabuƙaciya ce sosai, abu kaɗan yake hargitsa mata lissafi. Wani ɗakin ta nufa inda tana shiga ta ga Oga Ibro zaune tare da wasu samari 'yan gayu a ciki har da Irfan kuwa, duk da cewar ita ɗin bata san shi ba tunda bata taɓa ganin shi ba sai yau. Ɗauke kanta ta yi daga gare su Ganin mugun kallon ƙurillan da suke jifanta da shi tamkar za su cinye ta ɗanya. A hankali ta ƙaraso wurin Oga Ibro, kana ta ce, "Sir, I see you are looking for me." Washe baki Oga Ibro ya yi, kana ya ce, "I Ifunaya, dama wannan ne ya zo ya ce yana son ya gana da ke, ko da na iya yau ne, shin zai samu dama kuwa? Kin ga dai ba irin wancan ba ne, ɗan manyan mutane ne kuma akwai naira a hannun shi. Ki amince ya ɗan huta, ke ma za ki sha naira." Ya ƙarasa zancen cike da kwaɗayi. Ɗago da zarazaran idanuwanta ta yi tare da watsa su a kan dukkan samarin wurin kafin ta maida kallonta a gun Irfan da ke mata wani mugun kallo mai cike da tsananin sha'awarta. Idonta ta maida kan Oga Ibro, kana ta ce, "Okay sir, I am coming." Tana gama faɗar hakan ta fice daga ɗakin. Murmushi Irfan ya yi jin abin da ta ce. Imam abokin shi ya ba shi hannu suka tafa. Oga Ibro ma dariyar cin nasara yake yi, kana ya ce, "Ka gani ko yallaɓai, ai yarinyar za ta yi yadda ake so." Jinjina kai Irfan ya yi cike da izza yana jiran fitowarta. Wannan kenan. Ita kuwa ɗakin su ta koma, ta ɗauki wayarta da jakarta, kana ta fito. A lokacin Zuzu sun gama ƙwaƙular junansu, suna kwance ne kawai tumbur suna mai da numfashi. "Ifunaya, where are you now?" Uware ta tambaye ta. Ɗan juyowa ta yi kaɗan tana kallon su ta gefen ido kafin ta ce, "Zan zo yanzu." Tana gama faɗar hakan ta ƙarasa ficewarta. Zuzu da ke kallon su bata ce komai ba. Numfashi ta ja ganin Ifunaya ta fita. Kana ta juyo tana kallon Uware. Kama ta ce, "I love this girl wallahi Uware. Ta tara kayan harka amma ta ƙi ba da dama a more da su. Zan so in ci ta wallahi gaskiya." "Au haba, ashe ba ni kaɗai ba ce har da ke. Bari kin ji, ni har leƙenta nake yi idan tana wanka domin na ga wannan kayan arzikin nata. Wai kin ga yadda ƙasanta ke ba da ruwa kuwa? Wow! Gaskiya duk wanda ya yi nutso a cikin wannan kogin nata wallahi zai sha daɗi." Tana numfashi tana zura hannunta a ƙasanta domin na ga wannan ƙiri-ƙiri ƙasanta yana motsawa. Dariya Zuzu ta yi cikin kwaɗayinta ta ce, "Ai kuwa ni ma sai na leƙa ta na ga wannan kayan arzikin, kuma idan bata ba mu ba sai mun turmushe 'yar banza, wallahi mun kwashi rabonmu." Dariya suka sheƙe da shi dukansu suna tafawa kafin su fara kissing yadda za su yi wa Ifunaya fyaɗe. Shi Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina muku tallan magani fa, ya kamata ku sayi magani, maganin sanyi. Saboda kun san sanyi yana da illa sosai a jikin 'ya'ya mata. Don Allah ku sayi maganin sanyi saboda jin daɗin ku. Kun san sanyi yana da illoli kamar haka: yana kawo warin gaba, yana kawo ɗaukewan sha'awa, yana kawo da zarar mijinki ya zo dai zura miki sandan girmansa, ko in ce zalmalolonsa, za ki ji zafi, zai ji baki da daɗi hakan nan, zai ji babu ruwa. Sai ki ga ya kawai ya haƙura kawai, ya ɗaga ki, ya tafi ya je ya nemi wata a waje, wata ma wata ƙazama ma wanda bata kai ki ma tsafta ba, ya je yana haike mata. Me ya kawo haka? Laifinki ne saboda baki gyara kanki ba. Amma kika sayi maganin sanyi kika sha, shi ma ya sha, za ki yi ni'ima, za ki yi ruwa. Da zarar mijinki ya zo soka miki zalmalolonsa, da ki ji yana wani, "Ah wance, wance 'yar arziki, ah kaza kaza, ah waye mutane," sai ki ji yana ta sambatu kawai, yana ta sambatu. Da zaran ya zura miki zalmalolonsa ya mule a ƙasanki, da ki ji yana wani nishi, yana wani magiya, yana wani sambatu, yana wani waye waye. Ke ba za ki so a ce mijinki ya zama irin haka ba? To don Allah ku gyara kanku iyayenmu mata saboda jin daɗin zaman aurenku. Kada a kawo miki wata, in kuma ba kawo miki wata ba, kada a dinga bin wata banza a waje.
Na gode sosai.